أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya sake ba mu aron rayuwa da lafiya da ita damai na samun halarta wannan lokaci mai albarka na wannan rana ta Lahadi. Yau Lahadi ko? Muna 3 ga watan Sha'aban, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda yake daidai da 2 ga watan Tuwari, hijiran miladiya 2025. To, kasancewar yau rana ce da muke diba ahkamul ibadat, hukunce-hukuncen ibada, bi ma'ana ad-darsul fiqh. Muna cikin littafin al-muqaddimatul izziya. To amma mun tsaye da karatun na littafin Izziya da na Bulugul Maram saboda gabatarwar azumi, wanda yake shi azumi wata ibada ce shi ma mai zaman kanta, kuma mukan yi haka duk shekara. Tunda muka zo nan masallacin, in azumi ya gabato mukan yi darasi dama akan maganar azumi daga nan har zuwa ƙarshen a ce an ga wata. To kasancewa ga lokaci na gabatowa, yasa za mu ɗan samu wani abu mu diba, duk da kuma yau ba mu zo da niyyar yin karatun na azumin ba, amma kuma na ga lokacin ya ƙure. Shi yasa za mu ɗan ciro wasu abubuwa a cikin wannan littafi na Kitab Minhaj Muslim. Za mu taimar da ta 11 wadda ke bani akan azumi, sai mu ɗan diba abin da Allah ya sauƙaƙe. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala taimake mu ya anshi ibadojinmu, ya ƙara mu lafiya da arziki, kuma Allah shi gwada mana wannan wata mai albarka. Allah ka isar da mu, domin shi Ramadan ka ta addu'a Allah ya gwada maka shi. Domin manzon Allah yake cewa a Ramadan ila Ramadan kafaratu, daga Ramadan zuwa Ramadan an yahe ma duk abin da kai. Da Ramadan ya zo ya an tsaya, to duk abin da kai wannan an yahe maka shi. Kun ga akwai fa'ida ko? Sannan shi kan shi Ramadan ɗin kuma in ka samu ka shiga cikin shi, to kaga alhamdulillah kuma za a ƙaru da abubuwa wanda ga sunan za mu karanta insha Allah ta'ala. To malamin ya yi bayani ya ce bismillahir rahmanir rahim, alfasal alhadi ashar, fasali kenan wanda zai mana bayani na 11 a cikin tsarin wannan littafi na mai Kitabul Minhaj Muslim. Malam ya ce fihi ashar mawad, daga cikin wannan darasi da za mu karanta na azumi za mu karanci maddoji guda 10. Na ɗaya malam ya fara da cewa ta'arifu sawm. Muna cewa azumi azumi ko? A musulunci sai ka tambayi musulmi ka ce me azumi, wani sai dai ce maka azumi. Amma an ka tambaye abin da ake so kana yin abu ka san yadda yake. To me ake ce ma azumi? Malam ya ce as-sawmu lugha, abin da ake ce ma azumi a lugha ta larabci al-imsak, shine kamewa, ka kame da barin wasu abubuwa. An gane? Kamewa shine kawai ka ce wani ka gane ana cewa wani ya kame.
Ya a ce ai wani ko cikin ko majalisi ne ake zaune, aka ce wani ce ai shi wani azumi yake. To ana azumi da ake ni nan ba azumi aka ce ai su asawmu yake, ba ana nan azumi na wannan ba, kalmar larabci ce. Wato cikin majalisa ya ware ya kame, ana ta magana, shi bai ce kala ba, ce ai azumi yake. Ina ta mun gane. Yauwa, kai wani yau kamar mai azumi, azumi kake yau ka shiru. Shine al-imsak wa shar'an. Amma abin da ake ce ma azumi a shari'a ta musulunci, al-imsaku bi niyyati ta'abbudi an al-akl wa shurbi wal gishiyan. Abin da ke azumi a shari'a musulunci shine kamewa bi niyyati ta'abbudi, da niyyar ibada. Ka kame, me za ka kame? An al-akali, daga balin ci, wa shurbi, da balin sha. Ya kasance ka bar cin abinci, ka kame daga balin cin abinci, ka kame daga balin shan abin sha ko menene. Ina ta kun gane. Wa gishiyan nisa, kuma ka kame daga barin saduwa aure, jima'i. An gane? Wasa'irul mubdirat min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Wannan kame kuma ta kasance duk wani abun sha'awa na ce ka kame tun daga wani lokaci, min tulu'il fajr, daga fudowa alfijar, ila ghurubi shams, ya zuwa faduwar rana. Sai in ga kula ba hankalin ku muke ne aka gano, an gane kuwa? Sai in ga to wannan shi ake cewa me? Kamewa. Ya kasance kun kame daga barin ci da sha da saduwar iyali, amma tare da ni, tare da niyya ta ibada. Ya yi ka kame a samu wata matsala, ko ta farin ciki ko ta baƙin ciki, a waye gari tunda a fije da keto gari ya waye baka ci abinci ba har rana ta faɗi. An gane? Saboda farin ciki. An fahimta? Kana cikin wani farin ciki, da gari ya waye, kila nan an ce gari na wayewa, aka zo aka ce kai sauko, aka bugo ma waya, aka ce kai maza ka ɗauko takardunka, ka ɗauko hotonka, ka ɗauko kaza, ku je da nan ba kaza ai kaza, wani ya biya ma Makka, za ku je, ku je a biza. Ya kuke shan abin? Ya suna wani abin da ake zuwa Makka? Eh, passport. Sai kuka ce wajen wannan hidimar, ba tsaya aka ci abinci ba da farin ciki aka ta wannan hidimar, kai ba ka ma jin yunwa har dare har magariba ta yi. To kaga wannan farin ciki ya sa ka kame. To baka ciya kai, to ai shikenan ma yau na ma ya azumi a ba niyyar ibada. An gane? To a wannan magana kenan. An fahimta? Ko kawai gari da hidima ta aure kila. An fahimta? Ko mace ce mijinta zai ƙaro aure, ta tashi da farin ciki, mijinta za a kawo ta kishiya. Yaya? Ko na ga kuna da ta daban, kamar ba ku kamar mata. Ina ta kun gane, ta kame saboda farin ciki ba su ci abinci ba. An fahimta? Da sauran makamantansu. Wani ma ka gane wannan nau'in kenan, wani kuma kowa da irin layin shi. Kila wani ne gari ya waye aka ba shi sabon babur, da asuba aka zo ya ji ƙara mu, aka zo aka ce babur ne wanda ya ce a kawo ma sabo. Kila ɗan express ne dama yake fama, ko kuma bai shi, ko mota. Wani ma sa za a sai mai take da shi, aka ce wani ya sayo mai sa, kuma ba ma nashi ba, aka ce kiwo aka ba shi, aka ce ga sunan wani, sai ta shi layin shi ne, sai ta murna. Ko wani ya kira ka ya ce ya kasuwa, ka ce wallahi kasuwa ne ga halin da ake ciki, ya ce bari in turo maka jalli ya ƙara ma, ga miliyan 1 nan ko ga miliyan 2 nan, ka juya zuwa baɗi ka bani kuɗi na. Ba shi ba ne, amma sai wannan murnai shi an taimaka min. An gane? Zai ta Kano ya roje, zai yi sayayya da makamantansu ne. An gane? Ko kuma aka tashi gari ya waye, aka tashi da wani alhaji bai lahiya, kuka ɗauke shi ko ta asibiti, ba a samu, aka ce kuma ya rasu, ba a samu. To kaga duk na ba da misalai na baƙin ciki da na farin ciki. Ina ta kun gane. To duka dai wannan baya daga cikin wanda za a ce kayi azumi. A'a, sai kayi da niyyar ibada. Shine mala yake so ya gane. Mala ya ce na biyu, tarihu faridatu sawm, tarihin wato wajibcin yin azumi, tarihin da yadda aka fara yin azumi, tarihin shi azumi akwai yadda aka fara shi a musulunci. An fahimta? A musulunci mu nan al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai sanda annabi baya azumi. An gane? Da al'umma shi duka ma saƙon akwai da annabi ba mai aikin mu ba ko haka waye gari an wani wahayin.
Ga akwai da ba a sallah, aka waye gari an fara sallah. To shi ma azumin a tarihi shine za mu yi. Mala ya ce faradallahu azza wa jalla ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-siyama kama faradahu ala al-umam allati sabaqata. Mala ya ce Ubangiji subhanahu ta'ala ya wajabta yin azumi ala ummati Muhammad, akan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ya wajabta mana yin asiyam, yin azumi? Kama faradahu, kamar yadda ya farlanta shi ya zama wajibi ne, ya wajabta yin azumi alal umami, akan wasu al'ummomi allati sabaqatuha, wa'anda suka riga wannan al'umma mu kenan. Kun ga wannan ya gwada mana ana dama tun da Allah ya yi al'ummomi, annabawan da aka yi manzanni na farko, tun daga su annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, aka zo su Hudu, su Salihu, aka taho su Ibrahim, su Ishaqa, su yanzu su aka zo su Shu'aibu, baki ɗaya har aka zo duk an wajabta yin azumi a gare su, har ya zuwa ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, har ya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'ummomi duk sun yi azumi. Bi qaulihi ta'ala, da fadar Ubangiji madaukakin sarki, Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ya ku mu'minai, lalle an wajabta yin azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta alal ladzina min qablikum, da wa'anda suke gabaninku, la'allakum tattaquna. Ba dan komai aka sa yin azumi ba, shi azumi an sanya shi ne domin ku ji tsoron Allah, domin shi azumi na ƙara tsoron Allah. Cikin azumi kwana 30 da muke yi ko 29, to nan za mu ɗauki tarbiyya ta tsoron Allah kamar da za mu tadda. Azumi yana ƙara tsoron Allah. In kaga mutum ya yi azumi bai ƙara tsoron Allah ba, to ba azumi ba, ya dai bacci da sha ne. Ina ta kun gane. Wa kana zalika fi yawm al-ithnain, wannan kuma labari, wannan sauka wannan aya ya kasance fi yawm al-ithnain, a ranar Litinin, min shahr Sha'ban, daga watan wannan Sha'ban, wannan watan da muke ciki, an gane kuwa, sanat isnataini min al-hijra, hijira ta biyu da yin hijira, an gane, shekara ta biyu da yin hijira. Annabi ya yi hijira ya shekara ɗaya, ya shekara biyu aka wajabta yin azumi, an gane, aka wajabta yin azumi. Kun ga yanzu muna hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. To da 46 ya ka ɗaya da biyu, minus 4, minus 2, saura nawa? Da arba'in da. To yau azumi shekarar yin, yau azumi wanda wannan azumin, an gane kuwa, yanzu azumin da muka yi, ai wannan ba mu yi shi ba, an gane, ba dama ba mu yi shi ba shi. To kaga yanzu an yi azumi 1444, an gane, ina ta mun gane. A ba da 43 hanyar wannan ba a yi shi ba, ko sai an yi shi tukun yake da huɗu. Kun gane lissafi? Yanzu azumi wanda aka yi 1443 a duniya, idan Allah ya sa muna da rabon yin da wannan muka gani, to shi ne an yi da huɗu kenan. Azumin da Allah aka yi kenan na shekara 1443, ya ka azumin da aka yi na shekaru. Kun gane lissafi? Kaga sai ka zo kai ka ce 30 30 so 1443. In kun je gida kun ci tuwo sai ku buga lissafi. Ina ta kun gane, sai a ga azumi ne aka yi duniya. An fahimta? Wannan shine. Malam sai ce almadatu saniya, sai madda ta biyu. Yanzu mun ji abin da ke azumi, madda ta ɗaya, mun ji kuma tarihin yin azumi da kuma dalilin yin azumi. Azumi ya zo cikin Alkur'ani, Ubangiji ne ya ce a yi shi, saboda haka wajibi ne yin azumi. Sai madda ta biyu, malam ce fi fadalin sawmi wa fawaidi. Malam kuma zai karantar da mu a cikin wannan madda, zai mana magana ta falalar shi azumi, ko na Ramadan ko ba na Ramadan ba, wa fawaidihi, da fa'idojin shi yin azumi. Na ɗaya, alif, shine malam ce fadalu, fadalar yin azumi. Azumi na da fadala. Ya shahadu da fadalin sawmi wa yaqarriruhu al-hadith taliya. Malam ya ce shi azumi falalar shi ta tabbata kuma sun tabbata akan hadisai masu zuwa. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana ga cikin yin falala azumi, annabi yake cewa as-siyamu junnatun minan nar.
Kun ga shi azumi, in kana yin azumi to garkuwa ce daga wuta. An san garkuwa? Ka junnata ahadukum min alqitali, kamar yadda garkuwa take ɗaya daga gare ku ga mai yaƙi. An gane? Ba mu san yaƙi ba ne, kar Allah sanar da mu shi. Kun fahimta? Yaƙi yadda ake yi na takobi da kibiya da mashi. Idan mutum ya bugo, ya saro takobin shi ko ya sako kibiyar shi kaga ta taho, ko ya soko makin shi kaga ta taho, to wannan garkuwa, kun san garkuwa ko? Wani hwaihwai ne wanda ake na ƙarfe wanda zaka kare. In an kawo ma sara, ka san ko za a kawo ma sara ko baka riƙe da komai sai ka miƙa ne hannun, baka da miƙa kan. An gane? Ko da za a sara hannun haka sai dai kayi haka ɗin nan. Shi hannun ɗan karambani dole sai ya tarba. Duk abu da ya taso ma hannu sai an shi hannu sai ya ɗauka, ko sanda aka bugo sai ya miƙa shi. Ina ta mun gane. To wannan kariyar da abin da kake kariya ne, wannan garkuwai, annabi ya ba da misali da ita domin su sahabbai sun yi kowa sanin muhimmancin abin kariya irin garkuwar, saboda su sun je sun yi yaƙi na gangariya na ainihi. Allah shi ƙara yadda a gare su. To sun ga muhimmancin garkuwa, yasa manzon Allah ya ba da misali da ita garkuwai. Yanzu wani an kwana mai wannan bayanin ba zai gane ba, saboda bai san muhimmancin garkuwar ba. Amma ko baka yaƙin ba dai aka ga ba, ko da wannan fitila ce yanzu ka kawo bugu, in ita ke gare ni dai ita sai na sa ta haka ko ta kare, ko wani abun ne kai kuwa ba wani abu ba, ko hakin ciya kake riƙe da sai ka tura shi, ko zai amfani ko ba zai, sai ka miƙa shi. To haka garkuwa. To in kana yin azumi, to misali yadda garkuwar nan ta kare ka daga barin samun asare ka, to azumi haka yake kare ka daga wuta na tashin kiyama. In kana yin azumi ba ka ba shiga wuta. Allah shi kare. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, sai faɗar shi shi tsira da amincin Allah sabata a gare shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man sama yawman fi sabilillah azza wa jalla zahazaha Allah wajhahu anin nari bi zalika al-yawm 70 qarifa. Wannan hadisi na ɗaya da muka karanta, Imam Ahmad ya rawaito shi, yanzu kuma ga na biyu na wanda Ibn Majah da Hakim suka inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya ware wata rana yayi azumi domin Allah. Kun gane? Yayi azumi, kun gane, ba na farilla ma ake ni ba, to har na farilla din domin Allah azza wa jalla mai girma ɗaukaka, in dai kai azumi domin Allah, zahazaha Allahu wajhahu, to Ubangiji zai tseratar da huskar shi, zai kare huskar shi anin nari daga barin wuta, bizalikal yawmin, da dalilin wannan yinin guda ɗaya da kai, 70 karifa, tsakaninka da jahannama. Wato shine, wato sai malamai suna fassara karifa shekara. An ga distance ɗinka da na tsakaninka da ita wutar jahannama tahiya ta shekara 70, tafiya ta shekara 70, kuma ta mahayin raƙumi. Ai ko hawainiya ko kunkuru suka shekara 70 suna tahiya, ai kaga yaya. Wannan mubalaga ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar wato ta ya gwada maka lalle aikin Allah na tashin kiyama zai cece ka daga barin azaba Allah. Ina ta kun gane. To saboda haka mu dage da yin azumi, duk mai yin azumi ba shi ba wutar jahannama. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, faɗar manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, daga cikin falalan yin azumi, annabi yake cewa: inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatan la turad. Lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, wannan hadisi ne wanda shi Ibn Majah ya rawaito shi, an gane kuwa? Yace inna lis-sa'im, lalle ku sani ga mai yin azumi, duk mai yin azumi, inda fitrihi, a lokacin buɗe bakin shi, yana da irin da'awatu, yana da wata irin addu'a wanda idan ya yi ta, la turad, ba za a mayar mishi ba. Jama'a, idan kana da wata buƙata ga Allah subhanahu ta'ala, sai ka niyyar yin azumi. Wannan azumin da kai da niyyar yin buƙatar da wannan azumi ne ka yi shi domin Allah ne, domin dan Allah za ka ibada, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya Wato shi ayyuka na ƙwarai su ake yin tawassuli da su ne zuwa ga Allah. Kun gane? Tawassuli kenan na shari'a, wanda za ka yi wani aiki na ƙwarai sai ka yi tawassuli ka ce Allah ga abin da na yi, Allah, alhali Allah na nufin sani in na yi shi domin neman yardarka, to inda zuciyarka ta san ka yi domin Allah, Allah kai man kaza, to Allah zai maka. Kamar da za mu karanta nan gaba in mun zo cikin Riyadus Salihin, za mu ji bayan Allah da suka je suka shiga cikin wani dutse suka roƙi Allah suka yi tawassuli. Wani ya ce ba za ku yi ta nan, ba za mu yi ta nan, kowa sai ya faɗi abin da ya na ƙwarai. To in kana so Allah ya karɓa ma tawassuli, ana tawassuli da ayyuka na ƙwarai wanda suka taho daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ka yi tawassulin nan, sai ka ce Allah na roƙe ka, in ka zo wannan addu'a da za ka yi sai ka ɗaga hannu ka ce Allah ina tawassuli da wannan azumi da ni, Allah kai man kaza, ka raba ni da kaza. To annabi ya yi maka alƙawari an karɓa, ba za a mayar ma, sai dai ka jira. An fahimta? Shi wani abin da yake so da ya yi addu'a kawai kuɗi sai ya je su jigin. Ko shi ɗin ko wannan ɗin in kana da ƙarfin imani sai Allah ya baka, amma ba a jiho su ba jigin. An gane? Sai a tafi a nema, sai Allah sai ya ba da. Allah baya ruwan kuɗi, yana yin da ruwan sama ne. To sai a ce a nemi arziki. Kun gane? Yawa, sai ka je ka shuka, kai kaza, kai kaza, ko ka je kai kasuwa, ko sai ka ga Allah ya baka arziki. Ba abin da ya gagara Allah. Wa qawlihi, faɗar shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Yuqalu ayna as-sa'imun, fayaqumuna, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, fa idza dakalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa, wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzon Allah yake cewa inna fil jannati baban, lalle a cikin aljanna idan muka shiga, Allah ka shigar da mu, baban, akwai wata irin ƙofa aka santa nikira, yuqalu lahu Rayyan, sunan ƙofar babur Rayyan, Allah ka sa mu shige ta. An gane? Eh, inda kana yin azumi to wata cikin kofofin aljanna an shiga ci wannan can cikin aljanna ne. An gane? Bayan an shiga aljanna, can gidajen aljanna ne, akwai wani shagali da ake ciki, masu azumi za su shiga su. Malamai suka ce wannan ana magana azumin nafila. An gane? Saboda haka za su shiga cikin ta. Ya da kullum minhu sa'imun, masu yin azumi za su shiga a cikin yawmal qiyama, na tashin qiyama. Wasu ma suka ce a duka ko da Ramadan kaɗai kake kana ciki. La yadkhulu minhu ahadu ghayruhum, wani ɗaya ba zai shiga ba. To in an ce wani ɗaya ba zai shiga ba, wannan shi ke nuna masu azumi na nafila kenan. Inda musulmai ne muke baki ɗaya, yin azumi kuma farilla ne, to mun yi na farilla. To amma gara ɓasa ta basun azumin nafila, wannan magana ita ba da suke amfani suka ce a nan ana ne na nafila, inda duk mun shiga aljanna ne. Kun gane? Kamar wacce ƙofa ce da manzo Allah ya magana babu duha. Gashi muna cikin aljanna, amma ga wani bene can wurin ana ta wani shagali, sai mai sallar walhaji zai shige cikin. Kamar an ga wata ƙofa can babu sadaka, nan duk ga mun shiga aljanna, amma ga wata ƙofa irin masu yin sadaka su za su shige ta. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, yana yi wa mutum ya kasance kowace ƙofa yana ciki? Ya ce yau ai kai kana ma ciki. Shi sai na Abubakar kowace ƙofa za a kira shi, shi ko ina shi ne. Kun gane? Ya ciyas, ya yi kaza, ba abin da sai na Abubakar bai ba. Ina ta mun gane. To saboda haka sai su shige, Allah ka sa muna ciki. Yuqalu, ana cewa ran tashin kiyama zaka ji ana cewa aina sa'imun. To kaga wannan mahadi, wannan magana ta ƙara gwada cewa na nafila ake ne. Ina masu azumi? Fa yaqumuna, sai su tashi, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, daga ba su ba, ba wanda zai tashi. Kai da baka na nafila ba za ka tashi ba. Zalikal yawmul haqq, yau rana ce ta gaskiya. Eh, ba dan gidan wani, ba wannan na wajen gwamna ne, wannan na sarki ne, wannan na shehu wannan ne, ba wannan. An gane? Ba na wajen farabal ne. Da tashin kiyama rana ce ta gaskiya nan, wanda ya yi wa wajidu ma amilu, za su samu abin suka aikata a je. Saboda haka ko mi kai za ka same shi lahira.
Yawa, nasaba nan ba za ta yi maka amfani ba. Kasance kai kowa sai yayi abin ƙwarai. An fahimta? Kowa sai yayi abin ƙwarai. An gane? Domin sakamako ne. Allah ce kulu wa sharabu hani'an, sai ce mi bima kuntum ta'maluna. Ku ci ku sha kuna masu jin daɗi a cikin aljanna, bima kuntum, saboda abin da kasance kuna aikata. Kuma sai an yi aiki. Innal ladzina amanu, sai Allah ce ni wa amilus salihati. Sai an yi aiki, ba wai kawai shi ke mutum ya ce wai ko ka yi imanin ma sai ka yi aiki. Amma kawai sai wani ya zo ce maka wai lahira wai zai tsaya ma wai shi har ma ya ce sai an ci kwali shi ma an bai maka shiga aljanna ba. Duk ƙarya ce. Kun gane? Sai an yi aikin. Bayan imanin ma sai an aikin. Kun ga Annabi Muhammad gashi sai an ka yi imani, bayan ma ka ga Annabi Muhammad ka yi imani ka yi aikin. Saboda haka wani ya ce shi in an ganin shi zai sa a shiga aljanna, duk labarin ne. Ganin Annabi Muhammad ma bai sa ka shiga aljanna. Ko yana sa? Da yana sa duk su Abu Jahal da za su shiga wuta, ba su gan shi ba. Sai ka yi aiki, kai ka yi imani sannan ka yi aiki na ƙwarai. Nassin Qur'ani ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihat. Kaga wanda suka yi imani sannan suka aika aiki yau, kana lahum jannatu, to aljanna ta kasance a gare su. Kada nassin Qur'ani ya zo maka ga hadisan manzon Allah gangariya, wani ya zo ya dare ka, ya hana ka ibada, ya ce zai tsaya ma lahira, labari ne. Sai a ce ina masu azumi, fa yaqumuna, sai su tashi, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, daga ba su ba ba wanda zai shiga. Fa iza dakalu ugulqa, idan suka shige sai a rihe kawai ta shagali, kana kallo, la ilaha illallah. To jama'a sai mu dage da yin azumin nafila. Fala yadkhulu minhu ahad, babu wani wanda ya shiga daga ba su ba, ba wani ɗayan da zai shiga. Sai ka tambaye kanka, kana yin azumin nafiloli wanda manzon Allah shi ne ɗaya ce ga su ana yin su, kana yin su? To kowa tambaye kanshi. Su ma ga sunan malam zai gaya musu azumin nafilolin ba tsarin su yadda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ake kallo me ya aikata, me yayi, me ya ce, laqad kan menene, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko ya abu ƙwarai ya kasance a wurin ku gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adi'ullah wa adi'ur rasul, ku yi ma Allah da'a da manzonsa. Ina ta mun gane. To kaga wancan mutanen masu cewa su kuma ba su bin komai sai alqur'ani. To me yasa Allah ya ce ai ma manzon Allah da'a, ai ma Allah da'a, ai ma manzon Allah da'a? Domin akwai wannan ya gwada cewa akwai maganganun da manzon Allah zai yi wanda babu nassin Qur'ani, ba cikin nassin Qur'ani suke ba. Kun gane? Ba cikin nassin Qur'ani suke ba. Tunda Allah ya ce ai mishi da'a, ai ma Allah da'a, aka ce ai ma Allah da'a, ai nassin Qur'ani kenan. To kuma sai ya ce ai manzon Allah da'a, kaga wasu manzon Allah zai su maganganu. Kuma yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. To Qur'ani da annabi ya zo da shi ai magana Allah ce, magana Allah akwai sarranta. To sai Allah ya ƙara tabbatar shi ma annabi in kun ji yayi wata magana wadda ba cikin Qur'ani take ba, to ba sallar shi ba ne ba, mu ne. Annabi ba ya son rai. Kun fahimta? Saboda haka Allah ka shirya su, ka shirya mu baki ɗaya. Wannan an ɗan tsinkuro ne daga cikin falala azumi, ba su kenan ba. Ba lokacin da malam zai kawo duk hadisai na falala azumi. Wannan an ɗan kamar cikin duhuwa ne, ana cikin duhu nan kowa muna zaune, sai ai haka, sai ai haka, sai a kashe. Yanzu kowa ya ga mahita, ya ga inda ginshiki yake, ya ga inda takalman shi yake, ya gani, sai ka laluba ka yi. In kana son sola sai ka je ka gobe, in kana son ka yi ka cikin da ka so hitilarka. Hitilarka ita ce mai imani da aiki na ƙwarai, ita ce hitilarka lahira. Kun gane? Babu lahira cikin duhu ake. Kowa imanin shi da aiki na ƙwarai shine hitilar shi wallahi. An gane? Yasa su azzalumai suna cikin duhu. Zalunci ne shine shirka. An gane? Da sauran ma zalunci. Ina da mun gane. Saboda haka wanda bai tsaya bai bauta ma Allah ba, shi kadai ya game da me, to lalle lahira ta cikin dufa. Shine annabi yake cewa az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah. Shi zalunci dufu ne na tashi kiyama. Babban zalunci da alqur'ani ke magana, duk da kaji alqur'ani sai azzalumai, to.
Masu shirka, Allah ka tsare mu da ita. Fawaidu, fa'idodin shi azumi. Wannan falala ce ta azumi muka karanta, yanzu kuma za mu ji fa'idar azumi. An gane amfanin azumi, wa'in falala ce, yanzu kuma za mu ji amfanin yin azumi. Mala ya ce lissiyami fawa'idin ruhiyya wa jitima'iyya wa sihiyya wa hiya. Mala ce kaga shi azumi, lissiyami, ga azumi, ga yin azumi, kun ga yin azumi, ga mai yin azumi, fawa'idun, yana da wata fa'ida ruhiyya wadda ran shi zai amfana da ita, wajtima'iyya, zamantakewa kama za ta azumi zai amfani da kai wajen zamantakewar ka, wasihiyya, ɓangaren lahiya ma azumi zai amfane ka. Wahiya su ne min alfawaid, yana daga cikin fa'idojin azumi arruhiyya na ɓangaren rai da somi ga mai yin azumi, annahu, shi cewa da shi azumi ya awwadu sabara. Idan kana yin azumi, azumi zai karfafe ka da haƙuri. Kun san haƙuri, a ce ai wani bai da ni, hakan za ka yi cewa da bai da haƙuri. To in ka ji in haka ji mutane na ambata haka ba da ka baka da haƙuri, ba ce za ka yi ƙarya ba ne ba, ce aka ka saurari aibin ka ga jama'a sai ka gyara, ka saurari kirkin ka ga jama'a sai ka ci gaba. To yanda ka gane baka da haƙuri, to daga cikin abin da ke sa haƙuri da kayin azumi, azumi yana sa haƙuri. An fahimta? Domin za ka yi haƙuri da yunwa, ga ka da kuɗin lemu, ga ka da kuɗin kaza, ga ka, amma kana jin yunwa, kuma ga nama, ga kaza, kuma ga kai kaɗai, ka yi haƙuri. To in za ka yi haƙuri da wannan, to sauran ala haƙuri zai zo na ma ga zuciya, za a same ka mai haƙuri. Shi kuma haƙuri alheri ne, ba a cin nasara sai da haƙuri. An gane? Annabi Muhammad, annabi sallallahu alaihi ya ce cewa dukkan wanda yake tare da mai haƙuri, to yana tare da mutunta. Annan nasara ma sabar, cin nasara bai yiwuwa sai tare da haƙuri. In baka da haƙuri, yanzu wane ne wannan? Ba baban gida ba ne, ba kamar jiya da muke da shi ba. Su suka ce ina training, da suka je training, katifa aka ba su, suka hau gado, aka lulluɓe su. Ai akwai abin da ya haɗu da shi na rashin jin daɗi. To inda ya tuna gida, ya tuna ka ce ta ɗakin shi, gobe sai da sai ya ce da ƙwallo da kai haka kawai, sai aka haƙuri, sai aka canza ne. Ga kunan dukkan ku kun yi karatu, kun je makarantu, kun yi karatu, wani yawo NCE, wani yawo digiri, wani yayi kaza, sai da haƙuri. Manomi ba zai tadda ba sai da ya shuka, ya ta haƙuri, ya je ya ta noma, ƙugun shi ya riƙe. An gane ko? Ya dawo gida gobe ya koma, ya je haƙuri. Ana nan, ana nan, sai ka ga yanzu ga riɗi ya kai, ya dawo sai ya ci nama, sai ya kaza, ga dawa, ga gero, sai da haƙuri. Makiyayi, ka so akuya kada ne kana kiwo, sai ka yi haƙuri har ta samu juna biyu ta hau ta sai ka ga in an haihu ma ɗan jaririn sai ka bi shi an kare haife. Wata rana wannan jaririn na sa ko jaririn na rago, in ka kai kasuwa sai ka dawo da 100,000 kaza. Ba sai da haƙuri za ka tadda ba? To in ba haƙuri ka sai da uwai. Kun gane misalan? Na ɗan baku misalai kwato da ɓangare da ɓangaren rayuwar ɗalibi da mene, duk gashi nan sai da haƙuri. To in baka da irin wannan haƙurin, zamantakewa kuma da mutane, zaman aure sai da haƙuri. In kuka yi aure sai ka yi haƙuri zama da mace, ka yi gida, ka yi komi, gibi ka gina gida, ka yi ɗakuna, ka yi komi, kai ke da gidan, amma in ka shigo kawai sai ka dibe ka yi ma wata magana, kai shi kenan kawai ne ka je ka yi zaune, sai yanzu ka dawo. Sai shi ɗaya ce, ok, wani ka uwarka ce. An yi ana mun gane, an gane. Ita kuma bakin gaskiyar take, tana so ka daɗe, sai sun ta so ta ganka gida, ni ban san irin wani abin da kake yi. Sai shi ɗaya da ya ce yanzu ka za. An gane kuwa? Sai ka ce ita bar mun gidana banza. Sai ka ɗauko takardar rubutu, sai ka rubuta duk ka rushe da yanka da komi, gobe kuma sai ka sake wani noman da kiwo. Ko ba haka ba ne ba? Za sai an yi mi zai da haƙuri, dole sai an bata maka rai. Shugaba kake, kai ne shugaban, kuma kai za a bata mare, kuma dole kai haƙuri. Kai ne mai gari, kai ne mai unguwa, kai ne kansila, kai ne ciyaman, kai ne menene na kasan, kai zuwa gaba magana, kuma dole sai kai haƙuri.
Rayuwa ba ta taya sai da haƙuri. Ina ta kun gane. Kai da kuɗinka ma, kuɗinka ne wa kai ka ba da kuɗinka kuma a gawa magana, sai ka yi haƙuri. Jarabta ce ta rayuwa. To haƙuri shi ke sa in kai fushi ka ce kaza, to sai wa'annan in ka ce za ka canza, sai wa'annan za ka kawo ma kuma sai su yi wa'ancan bala'i. Yaranka ne suna ɗan cuta maka, suna kaza, su gama magana sai kaza. Ba yara wanda kawawa nake magana ba, na aikin gona ne, na kasuwa ne, na mene ne, sai ka yi haƙuri. Kada ji kada gani, musamman ɗan boko, shi ya ce ka san shi ɗan boko zai ce da digiri ɗin shi, ka san shi ne ilimin addini duk ba a gani. Ɗan boko kawai ake da digiri ɗin shi, kai kuma kana da hadisi ɗaya ba da ya digiri ɗin daga manzon Allah, ko ba haka ba, wanda ke karantar da wayewar duniya da komi. An fahimta? To da digiri ɗin kan wani wanda shi ko hanyar firamare bai taɓa yi kuma sai ya rena maka wayo. Dole ka sani ka gane, amma sai ka yi domin kai ba ka yi abin da zai yi. Duk da kuɗin naka da digiri ɗinka ɗin da professor da doctor ɗin naka nan, rayuwar da wani zai yi ɗin kai baka iya ta. Na kisa wani malami na Kabir Gombe da yake faɗa, an shiga jirgin ruwa, shi yana ganin professor ne, ya yi karatun boko, ya san chemistry, ya yi physics, ya yi kaza. An gane kuwa? Shi kenan ana aka faɗi kalma ce, kai baka san kaza ba. Ya ce yanzu kuna duk ku iya rubutu kai karatu. Ya ce kai ku kun rayu duniya a banza, kun zo duniya a banza, za ku mutu a banza saboda ba ku boko ba. Shi kenan aka tara ta tuƙin ruwa, jirgi ma sai jirgi ya samu matsala. Sai ya ce to jama'a, jirgi ya samu matsala, kowa dole kai ka haɗa da kanka, in ka tsaya ma jirgin sai danne ka. Kowa yanzu ya haɗa da kanshi ya hidda mi. To ga mai professor, ga mai doctor, ga duk ga yan boko cikin jirgi, amma ba su iya iyo ba. Mai tuƙin jirgi ya ce, professor, baka iya iyo? Ya ce ya za a ce baka iya ruwa bane ba. Ya ce kai, ka rayu a banza, za ka mutu a banza yau. Bai rama ba, kowa da wurin shi ai. An gane? Ilimi kowa da wurin shi. Kai malamin addini ne, ka haddace Qur'ani, kana da hadisai, kana da kaza, amma idan fanka ta samu matsala, to Qur'ani za a karanta ta gyaru? Eh, hadisai za ka ta kawowa? Eh, ga kun gane. Ba ma fanka ba, zai wani sai ta ya samu matsala, in baka iya ba sai dole ne wani wanda bai san in ka aje Qur'ani bai iya buɗa shi, sai shi za a kira. Ce wallahi nan ya samu matsala. Kuna zaune cikin mutane kaga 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 tana zuwa, ce kai, ikon Allah, an gyara aiki, madalla madalla. Kowa da ranar shi, kowa da wurin shi ai. Kun gane? Saboda haka kakkare da ɗan adam, ɗan adam kowa da ranar shi, kuma kowa da amfanin shi, ba ɗan adam da bai da amfani. Kada mai kuɗi ya ɗauka cewa wannan talaka ne banza ne, baka rayuwa hanyar da talakan banza. Shi zai yi sabko shi wannan talaka ne je cikin laka ya shige, ga sanyi na kama shi, ya nomo tungande, ya nomo tumatari. Kai mai kuɗi kana can bisa bene, ai ba miya mai daɗi, jan miya ka ci kana sha. In ba in talakan ba za ka yi wannan rayuwar ba. Haka ne? Wani talakan shi ne ke can daji yake kiwo, yake kaza, yake noma, yake kaza. In ba shi, kai kuma kai ma haka. Kowa ɗan ƙauye bai rayuwa ɗan birni, ɗan birni bai rayuwa ɗan ƙauye. Haka Allah ya sa rayuwa. Aljanna ce ke ba wannan. To wannan shi ne. To a taƙaice dai muna magana haƙuri ne. Azumi yana koya mana haƙuri. Dukkan rayuwa sai kun koyi haƙuri, sai kowa ya zama mai haƙuri. Wa ya'allamu ribdan nafsi, kuma shi azumi yana sanar da rai, wato haƙuri na rai. Abinci ne shi na rai, tana taro rai. Wai sa'idu alai, tana taimaka ma ita rai inda rayuwa wadda za ta amfane shi dalilin azumi, shi haƙuri ɗin. Wa yujidu fi nafsi malakatu taqwa wa rabbiha, kuma shi azumi yana sa ma rai, ba an can ruhiya ba, to shi azumi yana sa ma rai ta mallaki tsoron Allah, kuma sai ya rene ta da bin dokokin Allah. Azumi yana sa ka mallaki tsoron Allah, sannan azumi yake sa sai ya rene ka. Idan azumi ya zo kana azumi, in kana azumi, azumi ya kama ma jiki, ba za ka samu ƙarfin da za ka je ba ka yi wasu abubuwa marasa kyau. Dalilin azumin zai sa ka zauna bawan Allah, ka ta karatun Alƙur'ani da tasbihi da menene. Kana azumi kana kaza da ta can banza za ka ji an yanzu in azumi ya zo za ga an dakata da su.
Ko a ƙauye can da can da tun ma kamun ilimi ya bayyana, idan a shegantakun ƙauye da ake yi duk azumi sai a bar su, sai dai sai a san ko sai a ce mu yanzu mun bar komai sai dara. Za a zaune wuri guda sai a ta dara saboda jahilci. An gane? Amma su sharo su menene duk wasu shegantaka da ka sani ta ƙauyawa da an tsaida ta. Ina ta kun gane. To haka ma ta binni da otal otal da miya ga duk an abun ga sai daren sallah ran da duk wani zai watsa azumin shi. Kun fahimta? To abin da ake yi shi azumi cikin kwana 30 ɗin nan ya koya maka tsoron Allah, ya tarbiyyaci ranka. To bayan azumi sai ka zamo wanda ya kwana 30, to kuma sai a same ka cikin wannan, ko da ba a zama nomar kullum ba dai ya kasance ka samu tsoron Allah cikin azumi. Wanda duk aka kwana 30 ana azumi bai samu tarbiyyar tsoron Allah ba, yayi asara, azumi bai amfane shi ba. Wanda kasatu taqwa, musamman ma ita dai tsoron Allah, allati hiya illatul bariza min as ita ce wadda take mafi illa, wato bi ma'ana mafi bayyana, ta bayyana ga azumi, wadda Allah ya faɗi ta ƙarara ya ce la'allakum tattaqun, cewa da kukun tsoron Allah. Duk wanda azumi bai sami tsoron Allah ba, za ga cikin azumi an samu tarbiyyar tsoron Allah, taimakeke da za ka ta yawa cikin azumi. An gane? Komai rowa alhaji sai ka ga ko kakane sai ya taimaka. An fahimta? Za ka ga kuma kana zaune ma, mu nan ma da yake ma tarbiyyar ba ma irin wannan, in ka je su kamar ƙasashen Saudiya za ka gani da ba azumi da ba duk suna da wannan tarbiyyar, musamman cikin azumi. Akwai wanda ya zo Najeriya, wani na ya ga mu, shi kawai masallaci yake, shi kawai da ya yamma ta yi kawai ya yi sallar sai kuma ya ta bacci shi, bai ta duk komai na buɗe baki ba. Kullum sai ya to masallaci ya zo, aka sallama magariba, ya ce wai ya aka yi? Wai shi gudun hijira aka yi da shi daga Makka, aka kama shi irin wannan kamen da ake mai, aka je shi Najeriya. Azumi ya diba ya ga masallaci an sallah kamas, kowa ya wace. Ya ce wai su Najeriya nan ba musulunci ne? Bai sa'a da inda ake ɗan yin ba ma. Ko kun gane garatu? Ina ta kun gane. An fahimta? To saboda haka yanzu sai ga an azumi ya zo malam, mu wadata malam ciyarwa mai wani ya ɗanyi kwana ɗaya kwana biyu shi kan je yake ya yi ƙoƙari. Ƙoƙarin me kai? Wa kake ma? Kan kake ma? Ku ciyar, Allah ya ce ta ba da har mutuwa ta zo muku. Lokacin kira ne. To fi qauli ta'ala, a cikin faɗar Allah, kutuba alaikum siyamu, an wajabta yin azumi a gare ku, kama kutuba alal ladzina min qablikum, kamar da muka wajabta shi gaban wanda suke gabanin ku, inji Allah, la'allakum tattaquna, cewa da ku ko ku ji tsoron Allah. Saboda haka azumi yana sa tsoron Allah. Wa min al fawaidi wala kira sallah. Na'am. To Ubangiji subhanahu ta'ala ke bayyana mana lalle cewa nan yin azumi yana sa tsoron Allah bisa wannan aya. Saboda haka yana daga cikin abin da yake fa'ida azumi ga rai shine rai ya ke haƙuri, ya ƙarfafe shi, kuma ya sa ran nan naci da bin Allah, ya ƙara mai tsoron Allah subhanahu ta'ala. Ita rai ta saba da bin Allah. Don dalilin wannan zaka zamo yawan ambaton Allah, yawan karatun Alƙur'ani ga mai azumi ko? To kaga an ya kasance cikin azumi a rana kana iya samun kila tsakanin dare da azumi da dare da yini, kila akalla zaka iya izu 5. To cikin azumi kana da wannan canjin saboda lazuntar zama na ibada. To in azumi ya wuce, kila ka samu tarbiyya ta karatun Alƙur'ani, ka samu reno, kila bayan azumi ya wuce ko ka kasa, kila duk rana ka riƙa yin izu ko rabi rabi, ka kasa kenan. Ina ta mun gane. To daga nan sai ka ci gaba da har wani azumi sai ya dawo, kaga an samu ci gaba. To sai malam cewa min al fawaidi, har yadda yana daga cikin fa'ida azumi, mun ji tarai, to al ijtima'iyya ta zamantakewa ta mu tsakanin mu. An gane kuwa? Azumi ma yana ƙara mana zamantakewa mu ta zama mai kyau. Musaumi ga mai azumi annahu cewa da shi yu'awwadu ummatin nizam, yana ƙarfafa ma al'umma tsari mai kyau, wal ittihad, kuma yana tsara ma al'umma wato tsari mai kyau daga hana su da tsallake iyaka. An gane? Wa hadda hududan wani hadisi fala ta'taduha. To azumi yana sa ka ga ba tsallake iyaka.
Kaga azumi ko taɓa ka aka yi ma wani laifi, aka zazzage ka, aka kai ɗin banza don uban kaza kaza, ka ce inni sa'im, ni azumi nake. Nan ba da ya ce ba, annabi ya ce sai ka ce kai azumi kake. To kaga in ka saba haka, ko bayan azumi ma haka kasa rama, ba tsoro ba ne ba, ran ya koyi haƙuri. Mun gane? In ya maka wata kai ka masa wauta, ba haka ake so ba. Ka koyi haƙuri da bin Allah. Wa hubbul adali, azumi bayan ya tsara mana rayuwa da kuma mai kyau da bin Allah, to kuma shi azumi yana sa mana son adalci. Za ga azumi ya zo an koyi, za ga adalci kamar tafiya, kowa yana gurin ɗan uwan shi ya samu. In aka ci ko hannu aka baka dabino, za ka ga mutum shi ma wannan dabino za ga ya ɗauko yana ɗan bawa ɗansu. An gane? Saboda haka nake kira ga mawadata. Da yawa mutanenmu ana karanta wani hadisi, wasu ma malaman su ma suna karantarwa, amma wajen karantarwa ba su bayani, ba su bayani. Wasu hadisin ga abin da yake ni daban, amma sai a ba da fassara shi daban. Shi kuma mafi yawa wanda bai san addinin ba sai ya ɗauki wannan fassara, ko kuma mai son rowa. Annabi yake cewa ku yi tsoron Allah ko da da wani yanki ne na dabino, ko da wa ana ne ka kasa ka abun da baka yi. To kai da baka kasa ba, shike sai ka tsaya kullum kai kana da iko, sai ka zo kawai ka ɗauko wani ɗan dabino can wurin na banza ka riƙa ba jama'a. Kawai sai ka ga mutum malam ya dankale kuɗi a akawun ɗin shi, sai ya zo malam ga ya ga abun gama, sai ya so ɗan dabino wai yana miƙa wa jama'a. Ai annabi ya ce a tsoron Allah ko da wallahi bugu za ka sha lahira, ba ana annabi ya ce ba. In za ka ɗebo dukiya ka ba mutane, ka ba mutane, ka ciyar da mutane. Yanzu ku diba kamar nan masallaci yanzu yadda muke ga baki ga mina, amma azumi ya zo nan wani ku diba, in ba wajen al'adar sunan da ake kawo wannan kunun nan da wata sa'a da kosai, wata sa'a da hanke, ko ba haka ba ne ba? Nan kaɗai ake kawo abin nan. Nan mawadata nawa gare mu? Abincin ma ka daho shi mana, ka yi shinkafa da miya da nama, ka ciyar ka gani, har duniyar mata ka sai ta canza. Idan kuka ba da, Allah ce ni na yi muku alƙawari zan yi muku a duniya, kuma lahira kana da aljannar ka. Maganin samun kuɗin ne ai, tattalin kuɗin da kake lalacewa za su. Ka ciyar ɗin, wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da na azurta ku da shi tun gabanin ne. Saboda haka Allah ya faɗa ka. Manzon Allah yake cewa ba wani abin da ke faufo sun kori ga wannan, ba mutumin da zai zo ya ɗauki dukiyar shi ya taimaki wani bawan Allah face sai dukiyar ta ƙaru, sannan lahira kuma yana da aljannar shi. Wannan ka'ida ce. An aka ce ka taimaka ko addinin Allah ko mutum ka taimaka, aka ce in dai ka ɗauko ka taimaka ɗin, to dukiyarka sai ta dawo ma, ba ma sai ta dama daidai abun ba, sai Allah ya linka maka ita. Wannan in kana kokonto ma je jaraba. Ko yanzu wani baka ₦1000, aka yi ma alherin ₦1000, ka ji daɗin ta, alhamdulillah. To in ka ɗan matsa irin wannan ɗan tsinkuli ko 200, kai ma ka fara ta wani da ke kallo, sai ka ga abin da Allah zai ma, sai ya ƙara ma ta 2000. Ina ta kun gane, sai Allah ya ninninka ma, sannan lahira kana da aljannar ka. Amma ka samu dubu ka danne ta kai shiru, ya na kama abu ga labin da ko ciki haka zaka tafiya kullum. Ku ciyar hubbul adal wal musawat da daidaituwa cikin azumi. Za ga mutane sun daidaitu, kowa ya zama normal. An gane? Yanzu da kuma azumi ya zama da sai ka gama wata tsohuwar tazba da wani an kakkaɓe an tawar su masallaci. Har alƙur'anin nan ga sunan wani tule kwana da kwanaki ba a karanta. In azumi ya zo ka tadda sai ka shiga masallaci ka gaba alƙur'an ka ɗauka. An gane? Duk an daidaitu, kowa ya nuna Allah ana ciyarwa. ‘Yan kasuwa kuma ku ji tsoron Allah, ga azumi ya taho, a yi tattali. Ya kuma a yi tattalin da musulmi zai samu sauƙi. Abin Allah wadai da Allah lalace da Allah tsine.
Wai musulmi ɗan uwanka, ni ne Abubakar, kai ne Ibrahim, ni ne Nura, kai ne Ɗahiru, dukkan mun yi amanna da Allah da manzonsa, kibla mu ɗaya, komai namu ɗaya, garin mu ma ɗaya, dangin mu juna ma muke. Amma kowa ya yi tattali. 'Yan kasuwa yanzu ana nan ana ta bikin ɗin shinkafa, ana ta bikin ɗin fulawa da sukari, ana tattalin su. Wai kuma ɗan uwanka musulmi kake so a saida mawa, kai sannan zaka tattalin samun kuɗi da masara da menene. Duk masu irin wannan mutane in suna shiga, in ba su Allah cikin musu albarka. Har ƴan kankanin nan fa wanda za ka miƙa yanzu ₦50 a baka, in azumi ya zo, masu kankana ma ƙauyawa da gari an tattala, ana can ana ta tattalin ta malam, ba a sai azumi ya zo a zo a ci masifa, a hana musulmi jin daɗi. Ta yaya irin wannan abin zai kasance haka? Wannan bai dace ba. Kun ga azumi yana sa wannan wai kawuna fil mu'mini adifatur rahama. Azumi yana sa ma mumuni wato tausayi da jin kai. Sai ya kasance mu sai muka canza maganar manzon Allah. Wai idan azumi ya zo, musulmin mumunan mu kuma sannan muke canza daga tausayi sai mu koma tsanantawa. Ko icce wannan naka wani ya ɓoye, sai azumi ya zo, icce wannan na saida. An yi bukin na abinci kala kala, kowa burin shi azumi ya zo musulmi ya sha wahala. Ina imani? Sai ranar zahirin shi zai gane kuren shi a wannan ranar. Da haka muna amfani da wannan dama, 'yan mawadata ku da 'yan kasuwa, ku yi tsoron Allah. Gwamnati, shugabannin gwamnati, ku yi tsoron Allah, ku yi tattalin da za ku yi mutanen ku su ji daɗi, ku sako abinci, ku sako kayan masarufai, a samu sauƙin su, mummune su zauna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Ɓangaren da ba tsaro a ƙara tsaro. Wannan kira ne ga shugabannin gwamnati, ga mai girma gwamna. Mu a nan jihar Katsina, gwamnan Raɗa, muna ƙara kira a gare ka da shugaban ƙasa baki ɗaya, da ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, ku sani cewa lalle sai Allah ya tambaye ku akan haka nan. Wallahi 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku te ku sayo masara ne su sauƙi, amma ku zo ba ku sauƙaƙa ba da kayan masarufai da makamantansu. Duk waɗanda ke da hannu akan za su yi tsada, wallahi ku sani cewa annabi ya la'ance ku, babu albarka. To musamman kuma cikin azumi shi muke magana. Azumi ya zo, ya kamata ku zama masu sauƙaƙa wa khuluqil ihsani, da kyakkyawar ɗabi'a in azumi ya zo, kama ya sunan mujtama'a min shururi wal mufasada. To idan azumi ya zo shine ake samun kariya daga zamantakewar mu daga sharruka da ɓarnunnuka. In azumi ya zo sai kaga sharri ya karanta, ɓarna ta karanta, komi an bari. Za ga an samu normal, matasa masu yawan zage-zage duk an bari, masallatai ya kaga sun cika. To kamata ya an samu tarbiyya ta tsoron Allah. Idan azumi ya wuce, to kuma sai a samu, ko da ba a koma kamar haka ba, cikin kishi 10 da ake cikin azumi, in azumi ya wuce akalla ana yin bakwai. An gane? Amma ba a ce an dawo ba, wani ma cikin da ya zuba su. Yanzu wani labarin sallar jami'i tun azumin da ya wuce. Allah sauƙa. To saboda haka abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kan shi, wa min al-fawaid sahiyya, azumi yana cikin fa'idar shi yana ƙara lahiya lisiyami da mai azumi, annahu yudahharu al-am'a wa yuslihu al-ma'da. Azumi, in kuna yin azumi, azumi yana ƙara lahiyar jiki. Wannan taka yana sa wato uwa hanji ta zauna lafiya. An gane? In kana jin ka cika rashin lafiya kala kala ne, kayan azumi. An fahimta? Azumi yana sa lafiya. Wai na zafin badana, yana tsarkake jiki. An gane? Min al-mufadalat wa rawasif, daga duk abin da zai dora zai sa wa jiki rashin lafiya, zai hana ka jin daɗi. To duk an kana azumi zai taimaka maka. Wai kaffaf min wadatun samani, in kiba ta maka yawa, matsi ya ma yawa, kitse ya ma yawa irin wa'ancan, to ka riƙa yin azumi, to azumi zai zama jikinka yana normal. An gane? Don an za ka rage cin abinci, yawan cin abinci yana kawo cututtuka. Karanta cin abinci, wasu ƙulul baɗani, wanda yake da babban ciki. An gane kuwa? Domin kana yin azumi zaka zama normal, zaka zama normal, zaka zama jikinka, ko kana yawan jikinka na da ƙiba, kana shan wahala, to ka riƙa yawan azumi. Azumi yana ƙara lafiya. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, an gane kuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, annabi yake cewa su ku yi azumi tasahhu, za ku yi lafiya. Azumi na ƙara lafiya. Don Allah nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu ran Laraba, sai mu tashi madda salisa, madda ta uku, Fi ma yustahabbu min sunan azumin da aka so. Da fata abin da na faɗa daidai ne da ku baki ɗaya, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na kuskure Allah shi gafarta mana baki ɗayan mu, ya tara mu aljanna firdausi. Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ya ji kanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu da malamanmu. Allah ka taimaki shugaban da adalci. Allah ka ƙaro mana asiri duniya da lahira. Ko tambaya ko mai addu'a? Saboda kai mu salati, mu tausayi salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana asiri. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ya Allah ya Rahman, atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma.